Yanzun nan na shigo gona na tsinci wannan jinjira, ga ta nan cikin kwali yanzun nan.
Idan kana da rai ka dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wasu su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye da takaici. A daidai lokacin da wasu daga cikin ma'aurata kan fashe da kuka a sakamakon rashin haihuwa da ba su samu ba, ɓangaren wasu kuma bayan sun haifi jariran zubar da su suke, musamman idan aka ce an haifi waɗannan jarirai ta hanyar da bai kamata ba. A safiyar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 24 ga watan 8 shekara ta 2025, wata mace mara tsoron Allah bayan ta haifi zankaɗaɗɗiyar ɗiyarta mace, sannan ta jefar da wannan jaririya a kwali. Kaico, wannan lamari ya faru wajen kasuwar Shema kusa da makabarta da ke unguwar Filin Polo a jihar Katsina. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Katsina, ga kuma kaɗan daga cikin yadda abin ya faru.
Ga ta nan cikin kwali. 24 ga watan Ogas, yanzun nan na shigo, na zo gona na yi dubiya, sai na ga wannan kwalin, na ga ban gamsu da shi ba, na ce bari in buɗe in gani. Na samu yarinya, ga ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ya za mu yi da rayuwarmu? Ya za mu yi da rayuwarmu? Mu ji tsoron Allah wallahi. Wallahi duk wacce ta yi wannan abin to ta kiyaye haɗuwarta da Ubangiji. Wallahi idan kuma ta tuba ta zo ta karɓi ɗiyarta, za a miƙa ɗiyan nan ga hukuma. Don girman Allah, wanda duk Allah ya sa ya san wadda ta yadda wannan a wannan sabuwar unguwar ta
bayan
bayan makabarta dai, yanzu haka bayan makabartar Filin Polo. Na taho daga gona na yi fakin ina duba sai na ga wannan jinjira wajen kasuwar Shema. Jama'a kun ganta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun yi nasarar jin ta bakin wasu al'umma musamman game da illan faruwan wannan lamari.
Sunana Rabi'u Abdullahi Goran Namaye. Wallahi wannan abun dai tsakani da Allah ya firgita kowa. Dan ni wallahi ganin nake ma kamar tashin alƙiyama ne za a yi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. A kowane shekara shekaru suna neman jariran nan ba su samu ba. Ni ma ina daga cikin shekara 13 da matana ba mu haihu ba. Mu wallahi daga baya dai yanzu Allah ya ba mu zuri'a, amma a lokacin na damu, kuma yanzu ma muna nan muna haihuwa akai akai. Gaskiya wannan abun baya kyautawa. Gaskiya kana rashin imani ne kawai yake ƙara cirewa a zuciyar mutane. Amma duk wani abin neman duniya ne fa. Ana son kuɗi, moto, gida kawai shi ake nema yanzu. Yanzu rayuwar da ake mai gida, wallahi ƴa mace ita ke riƙe iyayenta, wasu ba duka ba. Wasu ƴan mata suke riƙe gida. Sai da gida ta ɗauki shuka ta ce mama sai na dawo, to a dawo lafiya. Kuma babu ina za ki je, gidan wa za ki je, sai da ki gida ma ki dawo. Duk muna ganin ire-iren su ga su nan barkatai wallahi.
Sunana Ibrahim Babangida, shugaban Katsina da Daurawa. Na farko dai ana samun sakaci daga abin da ya shafi iyaye. Za ka haifi ɗanka ko za ka haifi ‘yarka, shi kenan yanda za ka saki ɗa yana yawo, kana nufin haka za ka saki ‘ya mace tana yawo. Abin kuma ba haka ba ne. Yau in dai mace ce, ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da yaro, to in dai kai dattijo na ƙwarai ne, bai kamata ka saka musu fuska suna cuɗanya a guri ɗaya ba, don komai zai iya faruwa. To balle ma a waye gari cewar za ka bar ‘yarka, sai a waye gari wani ba bai ma san ma ina ma ‘yar take kwana ba. Wata ma ita ma uwar bata ma san ina ‘yar take kwana ba, don ‘yar za ta iya gaya mata ina wajen su wance, amma ita ba uwar ba bincikawa ta yi ba, ita kuma yarinya ta tafi yawon ta inda ta ga dama. Kuma ƙarshe ma za ta ganta da wani abin da ba ita ta bata ba. Abin da ya shafi 'yan mata, su kuma su ji tsoron Allah. Duk wanda ya riga ya zuban mu da kanshi mutunci, to har abada fa, ko ɗan ɗan gwamna ya haifa ko shugaban ƙasa, saboda haka shi bai san ya zubar mu da kanshi mutunci ba, kuma shi mutunci an ce madara ne, in ya zube bai kwasuwa har abada.
Na Malam Abubakar, ƙarshen lokaci zamani ya zo kan, saboda da muka ga irin wannan mu mamaki muke. Matan da yanzu zamani ya canza, sai dai a dinga ma iyaye su sa ido akan ƴaƴansu, akan wake zuwa wurinsu da kuma wake neman su, kuma su cire buri saboda su aurar da waɗannan yaran. Amma akwai mamaki a ce yarinya tana gidansu har Har ta ɗauki ciki wata bata san wannan ba. Akwai mamaki.
To kana ganin iyaye na ba da gudunmawa wurin jefar da 'ya'yan nan?
Gaskiya iyaye akwai hannunsu a ciki. Saboda kuma hannun nasu, saboda ba sa suna da kwaɗayi abin da yaran za su zo su ba su. Bacin haka ba da za a yi ya ta ɗau ciki har wata 9 a ce uwa bata san komai ba.
To mu dai a nan za mu ce da fatan dai masu aikata munanan aiki irin wannan su haifi jarirai su zubar ko su hallaka, to da fatan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.